Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanan su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi alhinin rasa rayuka da aka yi a jihar Neja sakamakon fashewar tankar mai. Haɗin gwiwar jami'an tsaron DSS da soji sun shiga dazuka a jihar Ondo domin farautar mayaƙan ƙungiyar ISWAP da ke shirin kai hare-hare a jihohin Ondo da Kogi. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta kashe dalar Amurka miliyan 220 domin samar da ayyukan yi a tsakanin matasa. Yayin da ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta yi alhinin fashewar tankar mai a jihar Niger da ta yi silar rasa rayukan mutane da dama. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 1 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi alhinin rasa rayukan mutane da dama da aka yi sakamakon fashewar tankar mai a jihar Niger, wanda ya yi silar rasa rayukan mutane sama da 30 tare da jikkata 60, kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar. Alhinin wanda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya fitar ya bayyana cewar gwamnatin ta kaɗu tare da yin jimami dangane da wato asarar rayukan da aka samu sanadin fashewar tankar man da aka fuskanta a jihar. A sanarwar da ministan yaɗa labaran ya fitar, ya bayyana alhinin da gwamnatin tarayya ta shiga dangane da fashewar tankar man da ya yi silar rasa rayukan mutane. Al'amarin dai ya faru a garin Essan da ke ƙaramar hukumar Katcha a jihar a ranar Talata, kuma daga ciki har da mata da yara waɗanda suka rasa rayuwarsu sakamakon fashewar tankar. A cikin sanarwar da ya sanya wa hannu kuma ya raba wa manema labarai ranar Laraba, ministan yaɗa labaran Muhammad Idris ya ce wato ya aike da saƙon taya jaje ga gwamnatin jihar Niger tare da nuna alhini bisa babban lamarin da ya faru. A cewarsa wannan abin takaici ne, wato wanda ya sake tunatar da al'umma illolin da haɗarin fashewar tankar mai ke haifarwa ga rayuka da dukiyoyi a wato a tsakanin al'umma. Muhammad Idris, wanda shi ma ɗan asalin jihar Neja ne, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta yi matuƙar baƙin ciki ganin cewar duk da wayar da kai da gargaɗi da aka sha yi a baya akan haɗarin ɗaukar mai daga tankokin da suka faɗi, har yanzu wasu mutanen suna ci gaba da irin wannan gangancin da zai iya kai su ga halaka. Ministan ya ƙara da cewa wato ya yaba wa gwamnatin jihar Neja da jami'an tsaro da ma'aikatan agajin gaggawa da suka gaggauta kai ɗauki wajen kashe wutar tare da ceto waɗanda suka tsira da kuma tallafawa iyalan waɗanda abin ya shafa. Ministan ya ƙarƙare da cewar shugaba wato a tunaninsu wato a cewarsa za su ci gaba da yin addu'o'i tare da waɗanda abin ya shafa, tare da yi wa iyalansa addu'ar da ma al'ummar jihar Neja baki ɗaya a wannan lokaci na jimami, inda ya yi fatan samun dacewa ga waɗanda suka rasa rayuwarsu. A nan kuma ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta miƙa alhininta bisa rasuwar mutane da aka samu sakamakon fashewar tankar mai a jihar Neja.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, shi ne ya aike da saƙon ga gwamnatin jihar Neja da ma al'ummar jihar bisa iftila'in da ya faru. Gwamnan ya jajanta wa gwamnan jihar Neja bisa asarar rayukan da aka samu da kuma jikkatar wasu da dama. Sannan ƙungiyar ta kuma aike da saƙon jaje ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Haka kuma sun buƙaci gwamnati da hukumomin da abin ya shafa da su ƙara samar da hanyoyin wayar da kai domin kare faruwar hakan a nan gaba. Sannan a cewar sanarwar, ya zama wajibi a ɗauki matakan kariya da za su kare faruwar haka a nan gaba. Ƙungiyar ta kuma yaba wa jami'an tsaro da hukumomin bayar da agajin gaggawa bisa ɗaukin gaggawa da suka kai a yankin. Mutane sama da 30 ne dai suka rasa rayuwarsu, da dama kuwa suka jikkata sakamakon faɗuwar tankar man da ke garin, wato da ya faru a garin Essan da ke ƙaramar hukumar Katcha a jihar. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 50 tare da jikkata wasu a wasu hare-hare da suka daƙile a jihohin Borno da Yobe. A cewar sanarwar da suka fitar, sun daƙile wani hari da aka kai musu a ranar Alhamis da daddare a Dikwa, Mafa, Gajibo da Katarko. Mai magana da yawun dakarun Operation wato haɗin kai, Laftanar Kanal Sani Uba, a wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar da ya sanya wa hannu a yau Alhamis a Maiduguri ya ce a yau da safe da wato asuba da misalin ƙarfe 4 'yan Boko Haram suka kai hari a Dikwa, Mafa, Gajibo da Katarko. Sai dai jami'an sun daƙile harin da suka samu nasarar halaka da yawa daga cikin 'yan ta'addan. A cewar sanarwar, jami'an soji sun samu agaji daga jami'an sojin sama waɗanda suka kai musu ɗauki wajen da 'yan ta'addan suka kai musu harin. Sannan an ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda 38 da wasu manyan makamai daban-daban har ma da harsashai. Sanarwar ta ƙara da cewa an jikkata 'yan ta'adda 70 a yayin da suka daƙile harin wanda aka kai musu a asubahin yau. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga ƴaƴa masu gina jiki da ƙara lafiya. Akwai mazubiyar sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku.
Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Jami'an tsaron DSS a jihar Kaduna sun kama wasu mutane uku da ake zargi da kaiwa 'yan bindiga makamai. An kama mutanen a ƙaramar, wato a ƙananan hukumomin Igabi da Kaciya a jihar. A wani bincike da jami'an suka fitar, wato rahoton bincike da jami'an suka fitar, sun ce an kama wani mai shekaru 30 a ƙaramar hukumar Igabi ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 guda biyu da wasu makamai da aka saka a cikin buhun masara. Sauran mutane biyun kuma an kama su ne a ƙauyen Doka da ke ƙaramar hukumar Kaciya a babban, wato babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja, yayin da suke ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 guda uku a cikin wata mota ƙirar Golf. Da yake bayani dangane da batun, gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya yaba wa jami'an DSS da suka samu nasarar kama mutanen. A cewarsa, ɓata gari ba su da gurbi a jihar Kaduna. Gwamnan ya kuma bayyana godiyarsa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da daraktan hukumar DSS, wanda ya ce manufofin shugaban ne ya sa wato aka samu raguwar aikata laifuka a jihar. Sannan ya gargaɗi 'yan ta'adda a jihar kan cewar ba za su taɓa samun gurbin zama ba, domin gwamnatin ba za ta yarda wani ɓata gari ya samu gurbin zama a jihar ba. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya za ta kashe dala miliyan 220 domin samar da aikin yi a tsakanin matasa. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima shi ne ya bayyana haka a yayin ƙaddamar da shirin a jiya Laraba a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shirin Nigerian Jubilee Fellows Program wanda aka ƙaddamar a jiya, shiri ne haɗin gwiwa da Tarayyar Turai da Asusun Raya Ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya da nufin haɗin kai, wato da nufin haɗa matasa masu ƙwarewa da dama ta fannin horo, gogewa da kuma jagoranci domin taimaka musu wato su shiga sahun masu dogaro da kansu. Shettima ya ce burin gwamnati shine rage tazara tsakanin karatu da samun aiki ta hanyar baiwa matasa damar amfani da ilimin da suka samu wajen gina tattalin arzikin ƙasa. Ya ƙara da cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta tabbatar da shirin ya samu tallafi kai tsaye daga kasafin kuɗi na ƙasa tare da buɗe shirin domin samar da hanyoyin samun kuɗaɗen da za su ɗore. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi kira ga masu zuba hannun jari masu zaman kansu, wato ƙungiyoyi na ci gaba da masu ba da gudunmawa da su haɗa kai wajen tabbatar da nasarar shirin. Ya bayyana cewar gwamnati za ta tabbatar da adalci da haɗin kai wajen aiwatar da mataki na biyu na shirin domin ya shafi matasa daga kowane yanki da ɓangare na ƙasa, musamman a fannonin noma, makamashi, fasahar zamani, masana'antu da kuma harkokin ƙirƙire-ƙirƙire. Ministan ci gaban matasa Ayodele Olawande ya bayyana shirin a matsayin ci gaba daga nasarorin da aka samu tun daga shekarar 2021, inda sama da matasa 13,000 suka amfana da horo daga wato da ayyuka. Ya ce gwamnati na da burin samarwa matasa 100,000 aiki cikin shekaru 5 masu zuwa. Jakadiyar UNDP a Najeriya Mrs. Elsie Attafuah ta ce haɗin gwiwar da ake da EU da UNDP ta samar da damarmaki da ta kai sama da matasa 40,000 cikin fannoni daban-daban na tattalin arziki. Ita ma jakadiyar Tarayyar Turai a Najeriya Gautier Mignot ta ce EU na fatan ganin shirin ya zama ɓangare na tsarin gwamnati domin tabbatar da ɗorewarsa. A nan ma dai jami'an tsaron DSS haɗin gwiwa da soji da sauran jami'an tsaro sun shiga dazuka a jihar Ondo domin farauta tare da daƙile shirin ƙungiyar ISWAP da nufin wato da suke nufin kai har-hare a jihar. Daga cikin waɗanda suka bi sahun jami'an wajen farautar mayaƙan har da jami'an wato Amotekun da mafarauta a jihar. Idan za a iya tuna a labarin da muka baku a jiya, mun shaida muku cewar jami'an DSS sun sanar da jami'an soji kan wani shiri na ƙungiyar ISWAP da ke shirin kai hare-hare a jihohin Ondo da Kogi. Wuraren da ake zargi 'yan ƙungiyar na shirin kai hare-haren akwai Eriti Akoko da Oyin Akoko da ke ƙaramar hukumar Akoko ta arewa maso yamma a jihar. Sai jami'an DSS sun buƙaci da a ƙara yawan jami'an tsaro a yankunan domin daƙile shirin. 'Yan ƙungiyar ISWAP dai na shirin kai hare-hare kamar yadda jami'an DSS suka gano, wanda tuni jami'an tsaron suka ɗauki mataki domin daƙile shirin na DSS, wato na 'yan ta'addan.
Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, idan na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.